Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ku danna wannan ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allahu mun zo muku da wani sabon darasi, wato yanda za ku ɓoye dukkanin chatting ɗin da kuka yi a WhatsApp ta yanda babu wanda ya isa ya gani. To kamar da yanda kuka sani, idan har kai chatting ɗinka a WhatsApp, idan har wani ya karɓi wayar taka, to zai iya shiga ya ga wannan chatting ɗin da ka yi da sauransu. In group ne kai chatting, in message ne tsakanin kai da wani kuka riga kuka yi chatting, to zai ga message ɗin da kuka yi, zai ga dukkan abin da kuka tattauna. To kuma wasu ba sa son haka, saboda maybe akwai na kunya wanda zai iya karɓan wayarka, ba za ka iya ce mar a'a ba zan baka ba, ya shiga kuma WhatsApp ko kuma ya shiga wani wajen daban. To idan har ka yi amfani da wannan hanya, za ka iya rufe wannan chatting ɗin ta yanda bai isa ya ga abin ba. Za ka iya ɓoyewa, ka ɓoye chatting ɗinku ba tare da wata matsala ba. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo, sannan kuma kuna sharing na bidiyon da muka ɗora in kun ga ya burge ku, kuma ku yi liking. To yanzu da farko da za mu fara shine za mu tafi cikin WhatsApp ɗin namu, shi kansa WhatsApp ɗin, sai mu je cikin WhatsApp ɗin. Bayan mun shigo WhatsApp, sai mu buɗe shi kamar haka. To idan ya buɗe, kamar da yadda kuka sani haka WhatsApp yake. To yanzu sai mu duba kan wanda wa muke so mu ɓoye chatting ɗinsa. Idan group ne, idan message ne, ko ma dai mene, idan wani ne daban, to za mu iya rufe shi. Idan chatting ne, idan group ne, shi ma za mu iya. Saboda haka gashi nan yanzu kamar wannan da aka rubuta Amkal ɗin nan, gashi nan kun ga chatting ɗinmu ne da shi haka. Idan na buɗe na shiga, zan ga chatting ɗinmu. To yanzu idan ina so in rufe shi, bana so a ga wannan chatting ɗin da muka yi, to zan danne shi ne da hannuna haka, in danne. In danne, zai ga ya ɗan yi wani alama, ya fidda tick a nan. To sai in taɓa wannan alama ta nan, ga ta wannan wanda ke arrow ɗin ya ɗan yi ƙasa, sai in taɓa haka. To da zarar na haka, shikenan ya ɓace. Kowanne ne. Idan wannan ne ma, ita ma ga wannan Firdausi, shi ma ga nan zan iya dannewa haka, sai in danna nan wurin. In na danna, to shikenan ya riga ya ɓace. Kun ga yanzu babu yanda za a ga wannan chatting ɗin nawa da nake yi da su. Idan group ne shi ma haka, ko ma meye ne, idan shi ne shi ma duk haka zan yi. To babu yanda za a ga wannan chat ɗin, kowa ne ya zo ya duba ba zai ga wannan chat ɗin ba. Idan wannan group ne shi ma, in na danna haka, shi ma na haka, to shi ma group ɗin ya ɓace. Saboda haka babu komai, na riga da na ɓatar da su. To kun ga idan har na yi haka, to babu yanda za a yi a ga wannan chatting ɗin nawa da nake yi da su. Babu yanda a ga wannan chatting ɗin da muka yi da su, sun riga da sun ɓuya. Idan wani ya zo ya karɓi wayar ya duba, idan misali wani zan ba shi wayar ya yi amfani da ita, in har na ga wani chatting na sirri wanda bana so ya gani, to zan iya shiga sai in rufe. Idan na rufe shi ta hanyar hakan nan da in idan na rufe, to daga baya kuma sai in zo in buɗe kana. To idan za ka buɗe, za ka shiga ka yi search ne, ko ka shiga ta nan ka yi search ka nemo sunan da ka yi. Kamar misali akwai Amkal haka, wannan sunan za ka fito ka yi searching ɗinsa ne. So ta nan bai ɗan yi sauri ba, bari mu shiga ta contact. Sai ka shiga misali ta contact ɗinka nan, idan ya buɗe ka shiga ka rubuta sunan wanda ka rufe kenan. In sunansa ne, sai ka rubuta sunansa. Misali in ka rubuta gashi nan Amkal, to sai ka danna. To da zarar ka danna, to gashi haka. To kana yin searching ɗinsa, kana nemo shi, to shikenan. Kana nemo shi kana magana, shikenan ya buɗu, ka buɗe shi. Idan ka yi mar magana, to za ka ga ya dawo. Bari ku ga idan ka duba sama, kun ga gashi nan ya dawo. Haka shi ma ɗayan, idan na duba nan, shi ma in nayi searching sa, ko waye ne dai, idan kai searching sa, to zai dawo. In da ka ɓoye shi, idan ka yi haka, to zai dawo. Shi ma gashi wannan, gashi nan shi ma haka. Kun ga idan na mar magana, wannan shi ma gashi nan ya dawo. So duk haka za mu bi mu dinga wannan ɗinsu idan za mu dawo da su. Kun ga yanda na yi na rufe su ne, idan na danne shi sai in ɗan shiga wannan alamar ta can, to sai ya ɓuya. To kamar ita wannan, ita ma gashi nan, ita ma wannan misali ta yi haka. To duk yanzu dai gashi nan komai ya riga da ya dawo, dukkan su sun dawo. To wannan shine yanda za ka ɓoye dukkanin wani chatting ɗinku da kuka yi, ka yi da wani na sirri wanda ba ka so wani ya ga. To ƙarshen wannan darasin kenan.
Da fatan kuma kun ji daɗin wannan darasi. Saboda haka idan har kana so ka ɓoye wani chatting ɗinka, to wannan hanya za ka bi sai ka ɓoye shi ba tare da wata matsala ba. Ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Amma fa kad wanda suka riga suka yi subscribe ba sai sun yi ba. Idan har ka riga ka yi, to shikenan, ba ma buƙatar ka sake, kai ka riga da ka gama. Sai dai wanda bai yi ba shi ne zai danna subscribe. Mun gode.